Autism abu ne da yara da dama ke fama da ita, amma iyayensu ba su ko sani ba, ko kuma ba su san yadda za su ba yaran kulawar da ta kamata ba. A yau shirin Mahangar Zamani zai gaya muku yadda za ku iya gane ko yaranku na fama da autism, kuma yadda za ku iya ba su kulawar da ta kamata. Sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu. Jama'a, barkanku da sake kasancewa da ni a cikin shirin Mahangar Zamani. A yau za mu mayar da hankali ne akan autism. Autism abu ne da ake haihuwan mutum da shi, wanda ke iya rage saurin yadda mutane ke fara magana ko yanayin fahimtar karatu da dai sauransu. Amma babban abin da muke fuskanta a yau shine rashin fahimtar wannan lalurar. Yara da dama suna fama da wannan lalurar, amma iyayensu ba su ko sani ba saboda rashin ma sanin yadda za su gane. Ga kuma waɗanda suka sani, suna karaya saboda suna ganin kamar ba su ma san wace irin kulawa ya kamata su ba yaran nasu ba, ko kuma uwa uba suna tsoron duniya su sani saboda a ganin su kamar wata cuta ce. A wasu lokutan ma kuma sai a ringa cewa wai aljanu ne yaro ke da shi, don haka sai a fara neman maganin aljanu ko na gargajiya. Ba a san cewa lalura ce da ta shafi ƙwaƙwalwa kuma ana iya magance ta. A yau za mu wayar muku da kai kan autism. Manyan abubuwan da za mu duba su ne yadda za ku gane ‘ya'yanku na fama da wannan lalurar da kuma yadda za ku iya ba su kulawa mai inganci. A cikin shirin ina tare da baƙi na biyu waɗanda za su wayar mana da kai kan wannan abin da muke tattaunawa a kai yau. Da farko ina tare da Hajiya Jamila Rumabawa, wacce uwa ce wadda ɗanta ke fama da lalurar autism. Sannu da zuwa, Hajiya Jamila.
Na gode.
Sai kuma Hajiya Rahanatu Abdullahi, wacce ke da makaranta inda ake kula da yara masu autism. Sannu da zuwa, Hajiya Rahanatu.
Yawwa, na gode.
To da farko dai bari in fara da ke, Hajiya Rahanatu. Ki yi mana ƙarin bayani kan abin da autism, wato autism, ke nufi.
To, alhamdulillah, autism dai halitta ne. Haka Allah yake halittar mutane daban-daban yanda ya so. To a cikin ikon shi kuma wasu sai ya halicce su da wiring ɗin ƙwaƙwalwansu ya ɗan bambanta da na sauran mutane. To kuma yanda muka sani, shi autism ba a ganin shi a fuska saboda lalura ce ta ƙwaƙwalwa. So zaka ga yaro ya yi kama da kowa normal, ba wata nakasa, ba a ganin ta, amma sai a ga cikin behaviors ɗin shi, halayya sun ɗan bambanta. Abu na farko da ake ganewa shine wurin communication. Yanda za ka yi mu'amala da su ta magana haka, ta bayani, ta hira da sauransu. So za ka ga wani lokaci in suna yara ba sa saurin yin magana, kuma za a je a duba kunnensu a ga su ba kurame ba ne, suna ji. To yanda suke processing abin ne. So ɗaya daga cikin manyan symptoms ɗin is shine ba sa magana da wuri, kuma ana musu magana su yi kaman ba sa ji. Na biyu kuma za a ga suna ɗan zama kamar ran suna ɓaci haka saboda suna da buƙata, suna da damuwa, amma saboda ba su san yadda za su yi communicating damuwansu ba, sun yi sun yi an ƙi fahimtar su. Ko kai babba ne dole ranka zai ɓaci, to balle yaro, ga damuwa gashi ba a fahimce shi ba. So za ku ga wani lokaci suna ɗan yin fushi haka, su ɗan yi ‘yan tsalle-tsalle da kuka da sauransu, a ta cewa wannan yaron ya cika rigima. To frustration ne saboda difficulty na communication. Sannan kuma yawancinsu social interaction ne major problem ɗin, amma kuma yana overlapping da wasu conditions. Wasu suna da ADHD, yawan tsalle-tsalle, ku ga energy level ɗinsu. Wasu kuma suna da damuwan bacci, ba sa bacci sosai. In wasu kuma suna da digestive issues. Yana dai overlapping da abubuwa. Yanda muka sani, ƙwaƙwalwarmu ita ce powerhouse ɗin duka jiki, ita take controlling duk wani yanayi na rayuwarmu. To inda aka ce naka ya ɗan bambanta, bai tafi kamar na kowa ba, to dama za a samu ɗan damuwa.
To Hajiya Rahanatu, daga yaushe za a iya gane yaro yana da autism?
So usually daga wurin communication, daga shekara 1.5 zuwa 2, inda yara suke fara magana, daga nan ne za a ga cewa development ɗinsu bai tafi daidai da na sauran yara ba. Shine red flag na farko da za a gane.
To Hajiya Jamila, bari in dawo wurinki, kina da ɗa wanda ke da autism. Daga waɗanne alamu kika gani da kika gano cewa ɗanki na da autism, kuma yaushe kika gano?
Mun gane ina ga ranar da zai yi shekara 2 na gane sosai cewa akwai abin da yana da ɗan damuwa. Kamin lokacin akwai mun ɗan yi tafiya, mun je muna tare da wani family, mun bar yara, mun ni da maigidana, sai na lura cewa yaron su da ke shekaru ɗaya da yaro na ya fi interacting da mu, ya fi magana, ya fi kallon mu a ido, ya fi yin abubuwa.
Ya fi mu'amala.
To amma dai lokacin ban ma wani mai da kai ba, so mun dawo ban mai da hankali ba akan abu. Mun dawo kenan ina ga ranar da yaron shi yaro na ɗin zai yi shekara 2. Ina mishi magana baya amsawa, baya kulawa. To dama gaskiya yana da yaya, to yayan shi bai magana da sauri ba. So shi ko da dama baya magana ba mu damu ba, muna tsammanin kaman zai yi kaman yayan shi ne. Amma dai ranar na tuna ina ta kiran shi, ina mishi magana baya amsawa. Ina har na bi shi kaman wajen ɗaki haka yana sauka stairs, ina mishi magana baya amsawa. Sai na dawo sai na kunna TV, wani program bani yana so, ina kunnawa sai na ga ya hau da gudu sama. To kin ga yana ji kenan, ba wai baya ji ba. To kawai da na ga haka sai na kira, akwai ƙawata da yayarta take da ɗanta yana da autism. Sai na kira yayar ta sai ta tambaye ni wasu tambayoyi, ya ce yana kallon ku na ce a ido idan kuna magana? Na ce a'a. Dama gaskiya tunda na lura cewa baya son kallon mu, ko ka ɗauke shi haka baya so ya kalle ka. Ta ce yana amsawa idan kun kira? Na ce a'a. Sai kuma meye ma? Na manta ɗayan dai. Sai ta ce to gaskiya in sai ta bani number wani mutumi in kira shi. Shi zai maybe duba shi ya mishi assessment. To a lokacin muka gane.
Kuka gane.
Mm.
To yanzu shekarar ɗanki nawa?
15.
15.
Mm.
To a yanzu za ki iya cewa waɗanne irin abubuwa yake yi, kuma na san kin ce kun nema taimako ko? To taimakon ya yi muku amfani?
A lokacin da muka gane muka fara yawon neman taimako. To a lokacin gaskiya a Nigeria ko a Abuja ne zan ce mutane ba su san da ciwon ba sosai. So mu je wajen wannan doctor, wannan ya ce mana a ku koma gida ku dawo nan da wata 6. Mu je na har Kaduna muka je wajen mutane. To gaskiya lokacin na fara hawa intanet ina ɗan dube-dube.
Dube-dube.
So muna dai ta yawon doctor nan da a ce a je a duba kunnen shi, a je a yi wannan, a yi wannan. Kawai dai da muka ga abun ba inda muke samun abun da muke nema a nan, sai muka tafi da shi ya sunan shi ƙasan waje. Yanzu irin abubuwan da yake yi, gaskiya tafiyan ya duk tafiyan da muke yi muna ta samun taimako. Muna zuwa wajen likitoci mu duba saboda yana daban da autism ɗin, yana da wasu abubuwa da zaka ga cewa har da rashin lafiyan jiki ne bai ishe shi ba. Kamar za ki ga cikin shi kullum a kumbure a lokacin, baya bacci sosai, yana yawan kuka, ya buga kan shi, yana idan yayi bayan gida ko kawai dai ba kamar normal ba a lokacin. So tafiya ƙasan waje ɗin wajen doctors muna zuwa nemo abubuwa da yawa, lafiyan jikin shi da kuma yin therapy, su speech and language, su behavior therapy, duk ba inda ba wanda ba mu nema ba.
Kuma sun muku amfani.
Eh, gaskiya gaskiya duka wannan abubuwan suna da amfani, balle in ka fara in yaro yana ƙarami.
Mm.
Eh.
Mm. To Hajiya Rahanatu, kin san ba kasafai ake samun cibiyoyi ko makarantu da ake kula da masu autism ba kamar naki. Me ya ja hankalinki kika buɗe wannan makaranta?
To, yawanci dama lalura mutane ba su cika damuwa da ita sai ta shafe su, ko? So ni akwai cikin family ɗinmu, akwai ‘ya'yana ina kallo an haife su sun samu challenges, su ma duk dai ba a samu proper diagnosis ba, sai da abun ya zo kaina. Ni ma ɗana guda ɗaya ya samu delay a wajen magana, tafiya, abubuwa da yawa. So cikin ikon Allah lokacin muna zaune a Ingila. So ni ban yi ma wani bincike ko wani abu ba, sai aka yi su kin san suna bin diddiki, social worker, health worker, su suka yi picking up, suka fara tura mu different assessments. So muna dai ta lallaɓawa, ana ta assessments, ana ta therapy.
Sai ya zo lokacin da zai shiga makaranta. Na ga to ai abun ba a makaranta ne kawai ba. Yaran nan they spend more time da mu a gida. So mu ma a gida ya kamata mu koyi yanda za mu yi mu taimake su so that abin ya yi sosai. So lokacin ne na je na sa kaina a cikin na fara training yadda zan yi in yi supporting ɗin shi a gida. To a haka na fara. Na je na koyo abubuwa. To da muka dawo gida, ni nawa yaron ya girma, ya samu early intervention, alhamdulillah he's doing well. Sai na ga to duk wannan abun da na koya me zan yi da shi? Bari in faɗaɗa shi. Akwai mutanen da suke neman services ɗin nan, shi yasa na fara.
To a matsayinki na mai makaranta da ake kula da yara masu autism, ki ɗan gaya mana yaya kuke kula da waɗannan yaran?
To alhamdulillah, aiki ne ja. But first and foremost abin da ya kamata shine a fahimce su. Shi autism ba wai ciwo ba ne da ake warkewa. Lalura ne, haka Allah ya halicci mutum, managing shi ake yi. Kuma autism yana da faɗi, shi yasa ake kiran shi da ASD, Autism Spectrum Disorder. Shi spectrum ɗin nan kaman wani yadi ne ko yad ne mai tsawo, yana da faɗi sosai. Zaki ga wasu nasu symptom ɗin is very mild, wasu kuma nasu is severe, wasu kuma they are in between. So ko symptoms ɗin zaka ga kowa nashi daban ne. In ka ga mutum ɗaya mai autism, to ka ga mutum ɗaya, kakka ce wai ka ga sauran mutane masu autism. Saboda suna da abubuwa da yawa. The biggest among them is abin da ake kira sensory processing disorder. Wasu nasu suna da oversensitivity to vision, kallo. Wasu nasu noise, kaman it means suna ganin abin da mu muke gani normal, su suna ganin shi irin an yi magnifying ɗin shi kaman times 10.
Me hakan ke nufi kenan?
Kaman ƙarfin ganin su yana da yafi na mutane kusan so 10. Ɗaya daga cikin abin da yasa ba sa son kallon mutane a ido, saboda kin san fuska tana da abubuwa da yawa. Kin ga giran nan suna yanda muke ganin shi kaɗan kaɗan, su suna ganin shi manya manya. Ƙwayan ido, hanci, ga baki yana motsi, ana ganin haƙora, so activity ɗin yana musu yawa. And zai iya zama painful. Sai ki ga abin ya musu yawa, sai su ɗauke ido.
Ciwo ai.
Gara musu kar su kalle ka. And at the same time kana musu magana kana cewa kalle ni, ga muryan ka kila shi ma suna da overload, ya musu ƙara, sannan ka ce sai sun kalle ka. Sai ki ga sun kwammace gara su keɓe kansu su yi hidimansu su kaɗai, wanda abin ba zai tada musu hankali ba. To in muka fahimci sensitivities ɗin kowa, aka yi assessment, aka gano okay, wannan yana da overload, yana buƙatan a toning down environment, wannan kuma yana da underload, yana buƙatan input for them su zama comfortable. To once aka gano damuwansu, aka yi musu tsari da zai daidaita da su buƙatunsu, to sai kiga suna ɗan samun nutsuwa, za a iya koya musu abubuwa har su gane. So a makarantar mu kowane yaro target ɗin shi daban ne, based on shi abin da yake buƙata ake mishi setting targets. Sai mu ce to bari za mu koya mishi wannan skill ɗin, sai a rubuta, sai a yi setting activities. In therapy yake buƙata, za a yi sa therapy cikin routine ɗin shi kullum.
Ku kuke therapy ɗin ko kuma therapist?
A'a, muna kawo therapist. Kin san kowanne tsari akwai wanda ya ƙware a gurin shi, ba wanda zai ce ya ɗauki komai shi kaɗai ya iya. So sai a kawo therapist, sai su zo su a sa musu cikin timetable ɗinsu ga lokacin da za a yi musu kaza.
To na san kaman na taɓa ji kaman hatta da abin da suke ci kaman nasu ya bambanta ko?
Haka ne. Akwai yaran da kamar ita yadda ta faɗa, ɗanta yana da digestive gut problem. To kin ga dole shi ma sai an duba cikin shi meye zai iya tolerating da wanda baya so. Sai a sauya mashi diet ɗin shi ya tafi da daidai abin da jikin shi yake buƙata da wanda ba zai ɓata mishi ciki ba ko hakan nan.
To masu kallon mu, da fatan kuna ƙaruwa da darussan da ke cikin wannan shirin namu na yau. Yanzu lokaci ne da za mu je wurin wata ƙwararriya wacce za ta yi mana ƙarin bayani kan abin da ake kira lalurar autism.
Ibrahim Mai Fada, ni ce ƙwararriya da take koyar da yara masu buƙata ta musamman, wato special education, sannan kuma muna koyar da su magana, speech therapy, a National Ear Care Center Kaduna. Su dai yara masu autism ana gane su ne tun wata 18 da haihuwarsu. Za ka ga yaro ka haife shi bai murmushi, baya wani, in kina mishi wasa bai wani responding, sannan kuma in kin kira sunansa ma baya ansa ko wani. To da mutum ya fahimci haka sai ya je ya
Nemi masana a yi abin da ake ce mai diagnosis, a gane me matsalar yaron. In an gane yana da autism, to shi kenan, taimakon da za a mishi na farko shine a nemi ƙwararru da za su dinga koyar da shi kafin a kai shi makaranta. Taimakon farko shine early intervention da muke cewa a nemo therapist da za su koyar da shi rubutu da karatu da magana, tunda suna da tawaya ta magana. To idan aka koyar da su wannan, sannan in sun gane kansu sun zama table ready, abin da ke cewa table ready, sai a kai su makaranta inclusive school wanda za a haɗa su da kowane yaro wurin karatu, amma dai a still a makarantar kuma ana ba shi wani taimako na musamman. Abin da ya kamata iyaye su yi kenan. Shi wannan mahimmancin therapist ɗin nan, shi yana sa yaro ya gane waye shi. Za a koya mishi komai na rayuwa, yanda zai yi mu'amala da mutane, ya ci abinci, yanda zai yi magana da sauransu. To idan bai fahimci haka ba, bayan da za a yi ka ɗauki yaro ka kai shi makaranta kawai direct. Shi yasa iyaye suke samun matsala, kaga har yaro ya girma ɗin ba a samu abin da ake nema ba.
To masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin Mahangar Zamani, inda a yau muke tattaunawa akan lalurar autism da kuma yadda iyaye za su iya gane yaransu na da wannan lalurar da kuma yadda za su iya kula da su. To Hajiya Jamila, bari in dawo wurinki. Da kika fara gane cewa ɗanki na da autism, wani hali kika shiga?
To alhamdulillah, gaskiya lokacin mun shiga cikin ni dai particularly na shiga cikin wani hali saboda na san a lokacin na san wasu adults, wasu da suka riga suka girma da suke da matsala. Akwai kaman ƙanin ƙawata, ɗan wata kuma aunty ɗin haka, da kuma ina ga kamar akwai cousin ɗina ma da na sani da take da shi. So na san yadda ake fama da su, na san yadda families ɗin suke struggling akan maganan yaransu ɗin. So gaskiya lokacin na shiga wani damuwa sosai. Kuma damuwan ya ƙaru tunda kana environment inda mutane da yawa ba su san shi ba. Ba a ganin shi, yara da yawa, kowa kuma kusan ɗan kowa lafiya lau sai yaronka. Sai kuma za ka je wajen likitoci da ya kamata su ɗan taimaka maka ko su baka direction ko seti, sai ka ga wasunsu ma haushinka suke ji in kana wasu tambayoyi saboda kila ba su da ma amsa. So gaskiya kuma har yanzu za ka ga duk family ɗin da aka ce wai yau sun gane cewa yaron su na da autism, gaskiya ba abun ya sunan shi ba ne, ba abun tashin hankali ne. Ba don wai ba wai don ba ka yi tawakkali ba, amma saboda aiki na gaba. Ba wai kawai tarbiyyan yaro ba ne ba yanzu, kula ne sosai na yaron da har ƙarshen rayuwar shi sai an bashi support. Tunda kowane iyaye suna fama fata cewa yaro zai kai wani level inda zaka bar shi ya tafi, ka gama ɗan damuwan dai kula da shi haka kana sa mishi ido. So su gaskiya har rayuwarsu ya ƙare dole sai akwai wanda ke sa musu ido. So gaskiya lokacin na ɗan mun shiga damuwa, amma dai alhamdulillah.
To Hajiya Rahanatu, menene abu na farko da ya kamata iyaye su yi idan suna tunanin 'ya'yansu suna da autism?
Wato the first thing da za ka yi shine ka je ka nemi assessment. Akwai assessment da ake yi, kamar mu wajen mu za mu iya ɗan checklist mu duba, okay, yana kaza, yana kaza, yana kaza, eh to yana da symptoms enough cluster. Dan in an duba, in dai dan assessment ɗin ne, dukkan mu kowa yana da ɗan autism ɗin shi kaɗan. Amma in clusters ɗin suka taru suka ɗan yi yawa, za a ce eh, wannan ya isa a ce akwai autism a nan.
Ina iyaye za su iya zuwa a musu assessment ɗin?
To yawanci ba likitocin medical doctors ba ne, saboda ba physical abu ba ne. Za su je, in ka je asibiti, the first thing za su yi physical exam, su duba idon ka, heartbeat, waye waye, za su ce maka yaron ka lafiyan shi kalau. Wurin psychologist ko psychiatrist su ne suke da ƙwarewa wajen duba ƙwaƙwalwa.
Wato likitoci masu lura da ƙwaƙwalwa.
Psychologist ƙwaƙwalwa, yawwa. Su kuma psychologist, saboda yawancin symptoms ɗin zaki ga they are behavioral, cikin halaye ne. So su kuma sun iya assessing wa'annan. So za su iya duba muku wannan kuma su ce to mun lura a wuri kaza yayi kaza, a nan bai yi kaza ba. Za su iya ma tantance muku specific areas na concern ɗin. So that mu wajen mu in an zo aka ce gashi gashi gashi, mu kuma mun san matakan da za mu ɗauka mu wurin koya musu skills ɗin da suke buƙata insha Allah.
To waɗanne irin abubuwa ke taimakawa yara masu autism?
To akwai therapy. Kin ga kamar waɗanda suke da damuwan magana, akwai speech therapy. Za ki ga wasu suna da vocabulary, sun san maganganun, kalaman, amma yanda za su haɗa su su yi, ka tambaye su abu su baka ansa yanda ya kamata, to shine sai an riƙa musu modeling, an koya musu, an yi using hotuna, don tunaninsu abin da ba a gani, abstract, yana musu wahala. So sai a using hotuna a nuna musu kaza shine kaza, ga abin da muke da shi, in kana son kaza ga yanda za ka yi. Ana prompting ɗinsu in suna buƙatar abu, maimakon suna nunawa, su faɗa, su tambaya. To shine ake haka ake koya musu. Kuma alhamdulillah in ana aka fara da wuri suna ƙanana, ƙwaƙwalwan, brain bata gama girma ba, sun fi saurin koya.
Ɗauka, eh.
Eh, amma daga inda aka kai shekara 7, brain ya gama forming, suna ganewa, amma bai kai saurin yanda in suna ƙanana ba. To shine ake.
To Hajiya Jamila, kin ji abubuwan da Hajiya Rahanatu ta faɗa akan abubuwan da ka iya taimakawa yara masu autism. To akwai abin da kike so ki ƙara a ciki?
To ta yi maganar speech therapy, shine ana koya ma yaro magana, ko kuma wanda suka riga suka ɗan iya magana kaɗan kaɗan, ana koya musu yadda za su mai da maganan nan ya fi ba da ma'ana. To akwai other things da suke yi su a wajen su ma kuma, in dai ka je center mai kyau, ya kamata suna kamar occupational therapy. Occupational therapy ya me ake koya? Ana koya mai Ya ake ya za a
Yara. Kaman activities of daily living, irin abubuwan da ya kamata su riƙa yi da kansu su zama independent, komai za su iya da kansu.
yi da Kansu. Ana behavioral therapy wanda za a koya musu yanda, kin ga yanda ake cewa kamar suna fushi, su ihu, su faɗa, su yi waye. So behavioral therapy zai koya musu yanda za su channeling, yanda za su yi amfani da fushin nan su yi wani abu mai kyau, ba wai sai sun yi faɗa ko ihu ko sun ɓaɓɓata waje ba. So duk, amma dai kuma abin da nake so kullum iyaye su fahimta shine abinci yana da mahimmanci a wannan abun. Ballantana abinci irin kamar su sugar. Gaskiya yaro in yana da irin wani, in yana da autism, bai kamata a dinga bashi sugar da yawa ba. Wasunsu za su iya managing ɗin shi, wasunsu kuma ba za su iya ba. Wasunsu dama already they are hyperactive, ba su can, ba su nan, ba su iya bacci, ba su waye da sauransu. Don ka sa sugar a cikin kuma mu ma mu da ma lafiyar mu lau mun sha sugar, balle wanda bai da lafiya. So irin wayannan abubuwan, irin su sugar, irin su abubuwan da ke da preservatives, wanda gaskiya bai ma likitoci ma yanzu sun gano cewa bai da amfani a jiki, bai kamata a dinga ba yaro ba da ke da autism. As much as possible iyaye su yi sticking to abincin da za a dafa a gida, wanda yauwa a bashi yaro, wanda kuka dafa a gida, ba wai irin junk food ba aka siya a waje.
Ba wanda aka siya a waje.
Eh, abinci yana da mahimmanci a wannan, ya sunan shi, a wannan ciwon.
Hajiya Rahanatu, an ce yara masu autism idan suka samu therapy tun farko suka ɗan fara samun lafiya, to ƙwaƙwalwarsu ma ta fi na wanda bai da autism ja, hakan ne?
Ƙwarai da gaske. Da abin da Allah ya halitta akwai baiwa a ciki, amma sai mun laluba mun gano shi. Kamar yadda ne muku bayanin ganin nan nasu, suna gani, so suna ganin details, suna ganin abubuwa in tiny details. In aka ba su opportunity, za ki ga nan da nan sun koyi abu. Akwai waɗanda shekara 3 za ki ga suna karatu ko ba su je makaranta ba, da sun ga abu nan da nan sun haɗa shi sun iya karatu, wasu sun iya lissafi. Kamar ɗana, na san lokaci yana ƙarami da ya buɗe baki, phone number, ni kaina ban haddace number ta ba, amma yana ji ina kira su ɗaya biyu ya haddace.
Kuma wasu an ce kamar suna da sai su aje abubuwa su yi layin abubuwa su jera.
Su jera shi so that it will make sense to them, saboda suna son order a rayuwansu. Saboda suna ɗaukan komi step by step ne, so ba su so in ka koya zaka koya musu abu kana tsallake step. So wannan abin da suke jera, they are telling us cewa suna buƙatan order a rayuwansu, komi ya tafi daidai. Za ki ga ko a gida in akwai yaro mai autism, in an zo an zubar da takalma, shine mai zuwa ya jera su daidai yanda ya kamata. In kika karɓi abun aron abuna, in ya gani ya san nawa ne, sai ya karɓo ya dawo min da shi. Akwai manyan mutane da aka ce suna da autism kamar su Albert Einstein, suna creating abubuwa saboda wannan attention to detail ɗin nasu, saboda baiwa ce da Allah ya ba su. To in muka ba su opportunity aka gano strength ɗinsu, a yi harnessing ɗin shi, ya fi. Sai ki ga ba dole sai an matsa musu sun koyi abin da kowa da kowa yake yi ba.
A ɓata lokaci, a gano strength ɗinsu, za ki ga sun yi excelling.
Yawwa.
To kafin mu je ga shawarwari a ƙarshe, bancin makarantar ki akwai waɗannan makarantun sosai a Najeriya ko therapy centers?
Eh, akwai su.
Akwai su a
Eh, akwai su da ɗan dama. Eh, akwai su gaskiya. Mutane na ƙoƙari yanzu da ake samun awareness, saboda ana ɗan sa wurare in place, amma kin ga irin ba irin wurin da zaka ɗauki yara da yawa ba ne in dai kana so ka yi shi daidai yanda ya kamata.
Amma dai akwai su.
Akwai su gaskiya, but amma private ne.
Isa ba.
Ba su isa ba gaskiya.
Kuma ba su isa ba, kuma akwai matsalan cewa ko training ɗin malaman yana da tsada. Komai in dai za ka yi irin wannan makarantar, komai yana da tsada. So dole makarantar suna kasancewa kuɗin su yafi na sauran makarantu. So gaskiya na ake samun challenges, eh.
To yanzu dai lokaci ne da zan rufe shirin, lokaci ya ja. To a ƙarshe dai, waɗanne shawarwari da kuma ƙarfin gwiwa za ku ba wa iyaye da suka gano cewa yaransu na da autism a gurguje?
To ni dai kiran da zan yi wa iyaye, in kun gane yaron ku yana da damuwa, ku nemi assessment. Sannan in an gaya muku diagnosis, ba abin tashin hankali ba ne. Halitta ne yanda Allah ya halicce mu daban-daban, wasu farare, wasu baƙaƙe, su kuma Allah ne ya halicce su haka. Ku yi ƙoƙari ku gane cewa meye buƙatunsu, ku biya musu buƙatun nan. Sannan a society a yi ƙoƙari a daina wannan tsangwama. Ba daidai ba ne. Yaran nan su ma mutane ne, su ma suna da 'yanci su yi rayuwa mai ma'ana. Saboda haka a taimaka a yi accepted ɗinsu, a nuna musu ƙauna, kamar yadda in ka sa shuka a guri, in ba ta yi daidai ba, ai ba shuka za ka canza ba. Za ka canza ƙasan, ka sa taki, ka kai ta cikin rana, to sai ku ga ta yi. To haka ne su ma a ba su kulawan da ya kamata, a yi accepting ɗinsu, kada a yi treating ɗinsu daban. Insha Allahu za a samu ci gaba sosai. Kamar dai ku, amma za ku iya taimaka ma sababbin iyaye da ka samu sabon diagnosis. Ina ga ya kamata a riƙa samun forums inda za a ba su support da shawarwari to ease anxiety ɗin da ku kuka shiga lokacin ku. Kuma gwamnati ya kamata ita ma ta playing babban rawa a nan, saboda therapist ɗin nan suna da tsada. Kuma health ne, ya kamata ko a sa su a cikin health insurance saboda iyaye su samu sauƙin tsadan kula da yaran nan. Makarantu.
Dan ko kwaɗayin da ake na ƙasan waje ɗin, don gwamnati sun shiga maganan ne ai. In ka ji kuɗin da gwamnati suke kashe ma, balle irin su Ingila, akan special needs, za ka yi mamaki. Kuma shi yasa muke ganin kwaɗayin wajen so gwamnati sun kashe kuɗi, akwai structure, so abin na aiki. Yawwa, so gaskiya ya kamata gwamnati su ɗan tallafa.
To masu kallon mu dai, da haka muka zo ƙarshen shirin namu na yau, kuma da fatan kun ji daɗin shirin namu. Zan so in miƙa godiya ga manyan bakinmu da suka halarci wannan zauren, suka zo suka wayar mana da kai, suka bayar da ƙarfin gwiwa da shawarwarin da ya kamata akan autism. Mun gode sosai. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani.